Duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina, sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Kwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilin mu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku. Rizoli Cafe, ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu. Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko saurin inzali, ko matsala na rashin ƙarfi, ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunan mu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata. Masu fama da matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon koda, ko matsala na ciwon hanta, ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire da ƙasar Niger. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi, sai ki buga ko ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Gaskiya wato wannan kana hutawa Allah.
Allah ko?
Salamu alaikum.
Yaya tun ɗazu na saka aje a tura abin nan, har yanzu kuma abin nan bai shiga ba?
Cafe ɗin da ka tura ni ɗin data babu.
Salamu alaikum. Ɗanka daɗe. Wallahi ƙarya yake. Ƙarya yake, ina ganin sa, ina ganin sa, ba inda ka tura shi nan yaje ba, ba nan ya tafi ba.
Ɗanka daɗe, Allah ya tsine wa munafiki.
Allah ya tsine wa maƙaryaci.
Amma kai ina na tura ka?
Wallahi ranka daɗe wannan muna.
Jaka da ya je wallahi.
Ya isa. Wai duk me ka wannan maganganun ne haka, ban fahimta ba.
Tun ɗazu na tura shi. Da je a tura min document. Tun ɗazu fa nake jira sa, amma har yanzu document ɗin bai shiga ba.
Wannan ai laifin kai.
Nan fa na tura ma application Cool Data Block, na ce ka dinga amfani da shi domin zai sauwaƙe ma abubuwan ka ne da gobe, NEPA bill da wani document. Yanzu zaka sauke hankali kwance da siyan data ɗinka.
Kana ji na ko? Lallai lallai yanzu nan duk yanda za a je a saka ma application ɗin.
Tare za mu
A kuma a ran kaɗe ni ba.
Ina kuma za ku je? Yanzu yanzun nan zan shiga cikin Play Store ɗauko ma wannan application ɗin na Cool Data Block domin ka yi amfani da shi.
Lallai an sake inganta application ɗin Cool Data Plug.
Samun sauƙin biyan kuɗin NEPA da sauran utility.
Ku yi downloading na Cool Data Plug.
Samun data mai sauƙi kuma mai inganci.
Haka kuma idan har ka kawo mutum guda
ya sauke Cool Data Plug a wayar shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, Cool Data Plug, Cool Data Plug.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi. Ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kiran ka tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu.
Insha Allah, Umma.
Ke kuma kina nan akan bakanki na ba za ki haihu ba.
Umma, haka nake ganin ya dace.
Ita amaryan ta zo ta haihu, ke ki zama 'yar kallo kenan.
Ai Umma, duk ɗan da mai nasara ya haifa kamar ni na haife shi.
Amma ban san ke sha-sha-sha bace, wawuya ce ke mara hankali. Da baki san me kike yi ba. Ya Allah zai baki zaɓi kala-kala na yadda zaki ki gina rayuwarki, amma ki butulce masa. Za ki iya haihuwa, ki bar ma Allah komai.
Amma kin ce a'a. Za ki iya rabuwa da shi in ya zama dole, ki aure wani wanda jinin shi ba zai cutar da 'ya'yanku ba. Amma kin ce ba za ki iya rayuwa da kowa ba sai shi.
Umma, idan na rabu da shi zan cutu sosai.
Amma za ki iya rabuwa da ni.
Ba zan iya ba.
Ai ko yau dole ki zaɓa ɗaya, ko ni ko mijinki. Idan ni kimata da darajata da soyayyen da kike min ta kai ki rabu da shi ki kasance da ni har abada, to shi kenan. Idan kuma har shi kika zaɓa, wallahi daga yau ba ni ba ke. Kuma ba za ki sake zuwa inda nike ba. Ke zan ma iya yin hijira in ƙaurace miki ga baki ɗaya har ƙasa ta naɗe.
Umma!
Eh, haka na faɗi.
Yanzu nan fa ya shiga ciki, kuma na tabbata ba zai jima ba zai fito.
Kai Umar, taso mu tafi.
Ki yi haƙuri ki kwana, in ya so gobe sai ki wuce.
Wallahi ba zan kwana a nan ba, yau a Kano zan kwana.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri ki zauna.
A'a, daina bani haƙuri. Allah ya baku zaman lafiya ke da mijinki. Ba dai aljanna kike nema ba? To ki tuna, Allah ma ba zai so abin da kike yi ba. Zo mu tafi.
Umma, to ki yi haƙuri, in ya so sai mu zo mu kai ki airport.
A mota na zo, a mota zan koma. Zo mu tafi. Ko ba za ka tafi da kake kallo na? Ka wuce mu tafi. Ina magana.
Nura, da Allah ku yi maza ku bi ta, kada ku bari ta je tasha. Ku yi ƙoƙari ku convincing ɗinta ku kai ta airport.
To, insha Allah.
Na san Umma ba za ta yadda ba.
Ni so ku ɗauke ta a mota ku kai ta kanan mana.
To mu je ringila, ɗauko. Ɗauko mota, ɗauko mota, ɗauko mota, ɗauko mota ma, ɗauko mota ma. Umma, dan Allah ki haƙuri. Ki shiga mota, za mu kai ki har gida. Bismillah Umma.
Ni fa da kuka gani nan fa ba irin motan da ban shiga ba. Kuma ba irin dogon tafiyan da ban yi ba. Saboda haka koma kawai.
Ki dubi girman Allah ki shiga motar nan. Na san halin garin nan. Yanzu haka in kin je tashan ma ba za a samu fasinjan ba. Sai ki kai har ƙarfe 10 dare ba a tafi ba. Ki dubi girman Allah mu tafi Umma.
Kar ku samu damuwa. In har dai za mu kwana a hanya mu kai gida lafiya, to alhamdulillah ban da matsalan haka.
Qalu inna.
To amma Umma, Maryam fa tana gida tana ta kuka. Kada wannan abin ya sa mata ciwon hawan jini ko wani abu. Ki taimaka.
Kai Umar, zo mu tafi da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka zo mu tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rangila, yanzu me abin yi?
Haba Nura, ya za mu yi to? Mun yi mun yi da ita ta shiga motar nan ta ƙi. Za mu kama ta da kokawa ne? Shi za mu kira mu gayawa.
To mu je mu hanzarta.
Na tambayi yarinya, ta tabbatar da tana son Al'amin. Dama ne babu dole a tsarina. Mahaifiyarta ce take son tilasta mata. Alhaji, na gode bisa jajircewarka.
Ah, ba damuwa, Allah saka da
Kuma tun da abubuwan suka rushe, na ce an gama. Ba za a sake tilasta mata ba.
Ya yi daidai wannan.
Wato shi dama auren dole ga ya mace ai ba alheri ba ne. Saboda yayin da yarinyar ma ta yadda aka yi mata auren dole saboda gudun fushin iyaye. To in ta je gidan mijin, duk abin da za ta yi mai na kyautawa ba don Allah za ta yi mai ba. Shi ko duk abin da ka yi ba don Allah ba ka da lada. To lallai kam In ka tona can cikin zuciyarta ba ta jin daɗi, sai dai ƙuna.
Haka yake.
Allah ya sauke.
Amin.
Wannan gaskiya kake faɗa. Ai ita tana cikin tsaka mai wuya ne. Idan ta yi masa abin da bai dace ba, Allah ya kama ta. Kuma ka san kamun Allah ba wasa. Na biyu, ko da ta yi don ta faranta masa a banza ne, domin ba da zuciya ɗaya ta yi ba. Kaga ku tana cikin tsaka mai wuya. Allah ya sa mu fahimta, mu iyaye mu fahimta, mu riƙa ƙyale yaranmu da abin da suka zaɓa. Amma, na ce amma idan na kirki ne, kada ta je ta yi ma ya maya maka karɓa.
Ai siya dai, mun amincewa Allah amin.
To masha Allahu, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ko yanzu idan kuna zo sai a ɗaura aure.
Ya ce gaskiya ne, eh. To amma dai a ɗan ɗaga mana zuwa jibi ko gata. Saboda
Haba a karama kallahu. Ai tun da ka zo ba gashi ba kawai. Ai mutane ne fa suke janyo wa kansu aiki. Tun da ga kawai shikenan ayi a wuce wurin. Yayi a wuce wurin.
Ai shari'a ta yadda kamar nan duk shaidu ne mun isa mu a ɗaura auren. Amma me a ɗaga mana saboda shi ma yana da wasu muhimman abokan shi da yake so su zo wurin ɗaurin auren.
Sai dai an yi bid'a.
Ai ba bid'a ciki insha Allah.
Wai da saboda kaucewa duk wata barazana shi yasa ya ce to babu damu, Allah shi na mu da rana za sa. Amin amin. Allah shi na mu da rana.
A cikin muna rayu.
Amin amin. Amin amin.
Ta ɗauki waya?
Ta ki ɗauka. Ta ba kashe wayarta ga baki ɗaya.
Yanzu Nura ya kira ni yana gaya min cewa ta ƙi amincewa ma ta hau motarsu.
Haba Umma, ta yi haƙuri mana haka.
Amma kin san me ya kamata mu yi ne? Tashi mu je mu bitar mu da kanmu.
Zuwa ina?
Tasha.
Wai Faruk, kayan da aka fitar a store.
To shikenan, za ku iya tafiya kawai sai zuwa gobe.
Yaya, ina zuwa haka?
Za mu bi Umma tasha ne.
Tsaya ki ji labarina, ko za ki gane nufina. Sanki ya shiga raina, ya wuce matakin ƙauna. Ban da kowa bani da komai, ba ki lallai na rasa komai. Kimin alfarmar so za na baki labarina. Za na baki labarina.
Kai, gaskiya bawan Allah ne yana shan wahala wallahi.
Ba ƙarama ba.
To wai ni me ya ɓata mata rai haka ne?
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Auren da ya mai nasara zai ne ba ta so.
Idan kin kace min in barki yanzu wa zan kama.
Kullum sai ka kawo min zancen Jamila ta yi kaza ta yi kaza. Ita tana can wanda ya kamata a ce ko kaɗan baka damu da ita ba haka. To bari ka ji in gaya ma, kada ka sake kawo min maganar Jamila. Ba na so, ka ji na gaya ma.
To amma a yi haƙuri.
Ni kana bani mamaki wallahi. Wannan yarinyar fa mai nasara fa ta so kashewa. Kuma kowa ya san yanda mai nasara yake a gurinka. Mutumin da ya ɗauke ka tamkar ɗan uwa, ya maka sutura, ya wa iyayenka, kuma ka damu kanka akan wacce ta so kashe shi. To ba na son magana ta daga yau, kada ka sake min magana ta, kaji na gaya ma.
Dama fa ni Umma, ɗana da take ɗauke da shi ko bibiyar da nake yi ba, duk dalilin ɗan ne.
Allah ya sauke ta lafiya. Idan ta haihu a kawo mana ɗa mu karɓe shi mu riƙe shi. Daga nan kuma kowa ya kama gabansa. Kai wallahi Idan ɗan nan halinta zai yiwu ko ya kama da ita, wallahi kwanda ta yi ɓarinsa.
Subhanallah.
Ni kake cewa subhanallahi? Auzancen na ba akan daidai yake ba kenan? To tashi ka fita. Tashi ka fita na ce maka.
Umma, halayen fa Jamila masu kyau ne. Kawai kaddara ce ta sa.
Kai Lawan, tashi ka fita ka bar falon nan. Kan na ƙara jin muryarka a nan gurin, haushi fa kake bani fa. Ka je ka zauna, kada ka yi aure, kai ta jiran fitowar Jamila ko kuma kai ta wanke laifinta. Wallahi da ina da iko da Mai Nasara, wallahi da sai na ce maka ya kore ka ka bar kusa da shi.
Umma.
Ka tashi ka fita fa na ce, ko ba magana nake ma ba. Tashi ka fita ka bani guri.
To shikenan. A huta gajiya. Yi haƙuri. A huta gajiya.
Sha sha sha. Kullum ka zauna ba ka da wani tunani sai na wannan muguwar da take zaune a can kurkuku. Allah ya kiyashe mu. Ai wallahi ko ba da laifinta aka kai ta wannan gurin ba, ai wallahi baka isa ka zauna da wacce ta gidan yari ba.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Datar Umar Bojo ita ce data mai inganci. Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo App wata sabuwar manhaja ce da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a duk inda suke kuma a kowane lokaci. Baya ga sayan data ta ƙashin kai ko kuma saya wa 'yan uwa da abokan arziki, kuna iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa duk a Umar Bojo App.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗinku na subscription cable ya fara aiki nan take, kamar irin su DSTV, StarTimes da kuma GoTV.
Umar Bojo ba su tsaya nan ba. A Umar Bojo app za ku iya printing recharge card kowane iri. Sannan za ku iya sayan education pin irin su WAEC, NECO da NABTEB.
Sayi data a Umar Bojo App ko kuma ka gayyaci 'yan uwa da abokan arziki don sayan data a Umar Bojo App don kai ma ka samu kwamishin. Bugu da ƙari, a Umar Bojo App muna iya bugun recharge card don ya koma kuɗi tirmis.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Umar Bojo don morewa garaɓasar Umar Bojo data.
Umar Bojo shine zaɓina.
Umar Bojo App shine zaɓinmu.
Aya kai ta Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori.
Na 'ya'yan gida.
Dahir Curry.
Sirrin girkin amaryar gida.
Dahir Curry.
Dahir.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources, masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku, hajiya, shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
A'a, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Kwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji bayan da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Nigeria, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Ni za ka ma kishiya?
Wannan amarya za ki narko.
Turare ne da ke sanya zuciyar uwar gida, da jin kamshin turaren sai ta haƙura da zuwan kishiyarta. Mai gida, maza nemi naka sinadarin da ke sanya zuciyar uwar gida. Samari da 'yan mata, 'yan kwalisa, uwar gida, ango da amarya, domin ɗaga darajar kwalliya da kima da shiga sahun 'yan birni, ku yi tunƙaho da bugun ƙirji da shiga irin ta 'yan birni da taku irin na ƙasaita tafi da zamani da turarurruka na zahidi irin na kecere ne.
Wannan shi ne sirrin zama da kishiya lafiya.
Zahidi?
Kwarai kuwa.
Turaren Zahidi mai haɗa kan kishiyoyi.
Muna da nau'in turarika iri daban-daban kamar su Zahidi Old Collection, Zahidi Bakara, Zahidi Sheer and Oud, Zahidi Beautiful Touch, Zahidi Sultan, Zahidi Royal Black, Zahidi Mabit Man, Zahidi Mukallat Badar, Zahidi Aqua 212, Zahidi Fire Night, Zahidi Daniya, Zahidi Dadiya, da ma wasu da dama. Ku dai ku tuntuɓe mu a babban shagonmu da ke kasuwar Abubakar Rimi, wato Sabon Gari, shago mai lamba K271 a Kanon Dabo.
Alhaji, waccan motar ma suka shiga. Ni ne na saka su a ciki da hannuna, wata mata da wani matashi. Yawwa Alhaji. Suna ciki Alhaji, ni na saka su. Ya cika mun hannuna da kuɗaɗe. Alhaji, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Godiya nake Alhaji.
Kuma ki haƙuri ki sauko mu fuskanci juna, idan ma laifi muka miki ki haƙuri.
In dai batun in kwana a garin nan ne, gaskiya ba zan kwana ba mai nasara. Kuma daina ɓata ma kanku lokaci, ku yi haƙuri kawai ku koma gida. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Allah dan yara za mu sauka sun yi.
To. Bawan Allah, da Allah ko za ka taimaka ka sauka ka nemi wata motar?
A kan me?
Saboda na ga mata ne kuma kamar sun matsu ko?
To gaskiya na riga su zuwa, shi yasa ma na zo na zauna ana, amma duk tafiyar zan ma na fi son zauna gurin gilas, to na fi samun yadda nake so.
Alhaji, kowa yana da iko in ya riga zuwa zai zaɓi gun da zai zauna a mota.
To ai ni ma aiki na ne wannan ai.
Alhaji, kai ne kallon ka ai rarrafan falo ne Alhaji. Za ka yi yafi haka.
Dan zo mana na.
Ok, ranka ne.
Kana ji?
Na.
So nake ke wannan. Sai ka sama musu mota da za ta ɗauke su su kaɗai.
Ba damuwa, rage daɗe yayi ba damuwa.
Da Allah kada a sa kowa a ciki.
Insha Allah yayi ba damuwa.
Umma, wallahi bani da wani tashin hankali a ce ki tafi kina fushi da ni, dan Allah kar ki fushi da ni. Idan ma na miki laifi ki taimaka ki yafe min dan Allah.
Ki je ki ci gaba da sadaukar da rayuwarki da 'ya'yanki da farin cikinki. Duk abin da kika mallaka ga mijinki, wata ran za ki gane ba kaina nake ma yaƙi ba, ke nake ma yaƙi.
Yanzu suna tashar kenan?
Suna can wallahi, amma za mu je mu duba su yanzu muwa, mu ga menene ke faruwa.
Kada su waye?
Ni da Awwal da Yaya Nura sai kuma Rangila, mu huɗu za mu je.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Rangila.
Haba Faruk, yanzu fi sabilillahi kai ka zo ka ajiye mu, ka zo ka zauna ka sa wannan yarinyar a gaba tana taimaka surutu. Ke baki san ya ajiye mu a waje ba ne? Yaushe wai kuka koyo yi wa manya rashin kunya ne?
A Rangila, haba ba ko ina ake wasa ba Rangila, eh?
Rangila ma kake ce min? Ba yaya ba komai. A gaban ke yake ce min Rangila? Yana kira na da sunan inkiya irin na layi? To shikenan. Shi ma Nura sai ka dinga kiransa da damtse.
A ni na isa.
Hai. Haba Rangila. Daga zuwa aika kuma sai ka zo ka tsaya ka bar mu muna ta jiran ka?
Wallahi fa gashi nan ya zo yana mun tsaya da ni da mijina.
To, na zo na ga abin da ya fi ƙarfi na. Wai ke yaushe kika koyi rashin kunya haka ne?
Rangila, kai muna zaune muna hirar mu, don Allah mu je mu kawai. Mu je mu, wannan ba lokacin wasa ba ne, mu je mu je mu je. Mu je.
Ikon Allah.
Ka riƙe wannan a hannunka in case idan kun sauka lafiya ka kira ni ka gaya min.
To mun gode yaya.
Da Allah a kula da ita sosai. Shi mai motar na riga na sallame shi. Allah sauke ku lafiya.
Amin ya Allah, mun gode.
Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Mun gode, amin ya Allah.
Allah sauke ku lafiya.
Amin, amin.
Allah sauke ku lafiya.
Amin ya Allah.
Har yanzu dai kuka kike yi ne?
Ya sani, Umma ta kasa fahimta ta.
Umma fa ba za ta fahimce ki ba, saboda ta fi kowa son ki, ba kuma za ta taɓa karɓan uzurinki ba, saboda uzurin naki ba shi da ƙarfi. Uzuri ne kawai da kika gina shi akan tubali guda ɗaya tak. Shine kin fi son mijinki fiye da ke kanki.
To ai ban yi laifi ba.
Da ni da ke ba za mu taɓa ganin laifin ba, amma ita Umma tana iya hango laifinki. Maryam.
Na'am.
So ina jin ko dai za mu kira Asiya ne mu gaya mata mun fasa magana auren nan.
Insha Allah babu abin da zai hana aurenka da Asiya.
Ba zan taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba idan har ran Umma ya ci gaba da ɓaci akan maganar auren nan. So ina ga gwamma kawai in haƙura kawai.
Hani, ina kuma za mu je? Na ga ka juya.
Kano za mu je.
Kano da daddaren nan? Me yasa?
A daren nan fa Umma tana kan hanya. So za mu bi ta mu ma mu je mu duba mu gani ta sauka lafiya. Sannan kuma ba za mu dawo ba har sai ta amince da uzurin da muka zo mata da shi.
Honey, it's 8 p.m.
By 12 a.m. insha Allah muna Kano. What's there? Ko kuma in kina ga ba za ki iya zuwa ba, mu je ni in sauke ki a gida, in ya so in tafi ni kaɗai.
A'a. Kai kana hanyar Kano, Umma na hanyar Kano. Ni yanzu na in yi mai a gida.
Kin yarda mu je kenan?
Allah ya sauke mu lafiya.
Amin.
Guba ba za ta yiwu ba kamar yadda ka faɗa, amma ita wadda za ta yi asirin ta san irin aikinsa.
Ta ce min ta san irin aikinsa saboda ya taɓa yin wani aiki da kuma ana yin aikin kuma an samu nasara. In dai aiki ne a mutu, yanzu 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 za ta iya yin aiki mutum ya mutu.
Gaskiya Ishak, kana da aiki a gabanka.
Wani irin aiki?
Yarinyar nan kamar fa yadda kake son kawar da mai nasara, haka ita ma yanzu a zuciyarta kai take son ta kawar.
Kai, kai, yariyar nan ba tana so na ba. Wallahi baka san da take mutuwar yi na ba yariyar nan. Tana ji da ni ba.
Kai banza ne wani lokacin. Ai bokan da ya yi aikin kashe mai nasara, shi zai yi naka aikin. Kuma wallahi ba zai jima ba. Ana gama zaman makokin mai nasara za ka bi shi. Kaga shi kenan ta tashi da dukiyar gaba ɗaya, tunda babu kowa wanda za a raba da shi.
Anya kuwa, anya Rukiya ta iya kashe ni.
Kai da kake ƙoƙarin kashe ɗan uwanka na jini bai zama abin mamaki ba, sai wannan da kuka haɗu lokaci ɗaya. Ni matsala ta da kai gaba ɗaya baka da wayo sam. Kai ni ban jin ma asiri zai iya kashe mai nasara.
Wallahi kuma ni kaina ina jin haka, saboda mai nasara yana da malamai masu mata addu'a. Banda ma malamansa da ke masa addu'a, shi kansa kullum cikin addu'a yake da sadaka da kyautata ma mutane, ya ta alheri.
To ka gani, duk wannan abubuwan da ka lissafa yanzu suna maganin masifa. Sallah tana tsare mutum daga dukkan wani irin mugun nufi, haka ma sadaka. Saboda mai yawan ambaton Ubangiji, Allah zai kare shi daga kowane azzalumi ko mugu.
Mugu irin mu kenan ko?
A to ai gaskiya ne.
Kai fa mutumi na fa shagala ce kawai ba, amma wallahi kayi karatu.
Ab, ni ma duk ji ne a mota ina tafiya wani malami yana sanarwa. Ka san ina da riƙo, ina da riƙe abu.
To yanzu mutumi na, wace hanya za mu bi da kake gani za ta zama mana da sauƙi, saboda ka san kai ma fa da akwai naka fa kasa.
A, ayo ba dole ba. Yau duk duniya kana da aboki sama da ni ne?
Wallahi kuwa, saboda ka ga dai wata 'yar mota hawa da ɗan gida mai kyau da wata 'yan naira miliyan 50 dai za ka fi ƙarfinta.
Kana ji? Dole mu nemo ta hanya garanti, ba irin wacce za ka je ka dawo ba.
Wani ba na yarda da maganan ka ba. Da har nan ta zo ta zurma ni fa.
Waye? Ni ce wacce ba kya son gani kuma kika tsana.
You have 2 minutes, Nadia.
Ba damuwa, Aunty Susanna.
Kar fa ki taɓa ta.
Na yi alƙawari ba zan taɓa ta ba.
Kin yi mamakin gani na ko? Ai yanzu ina da influence a gidan nan. Na zo ne in gaya miki, baki tsira daga cikin sharri na ba, komai zai iya faruwa da ke.
Bayan da kika iya da ni, Nadiya.
Haka ke gani ko? Uwar ɗan prison. Ai jira nake lokaci ya mu sha biki. Sai in ɗinka two uniform na ɗanki. Sannan kuma place of birth ɗinsa zai nuna prison. Zan sa kuma a yi mishi hotuna.
Kuma kina ji kina gani, da shi da uwarsa za su fita su baki cikin gidan nan. Antu Zana, ki zo ki fita da ita daga cikin ɗakin nan. Idan ba haka ba zan muku ihu ko kuma kai ƙarar gurin warda.
Wani wada? In dai wadan gidan nan ne, babu yanda ya iya da ni.
Nadiya, lokacin ki ya cika. Zo mu tafi.
Ni da ke a gidan nan za ya ɗiban ɗan kallo. Dama kaɗan nake jira, zan iya miki komai dan na tsane ki, ba na son ganin ki. Mu je.
Ba zan baki ba, Nadiya. Ni ma dole na kare kaina ta kowace irin hanya.
Anya kana ga hakan nan zai yiwu cikin sauƙi kuwa?
Ai da kai za a yi komai. Dan matasan ba za su shigo ba sai mai gadi ya fara bacci. Kai tunda kana cikin gidan sai ka lallaba ka ɗauki mukullin gate sai ka buɗe musu. Idan kuma mai gadi ya tashi kana ƙoƙarin buɗewa, sai ka san yadda za ka yi da shi.
Ban gane, ban san yadda zan yi da shi kamar ya?
A ka kai shi lahira mana. Ai muddin ya farka ya ga kana ƙoƙarin ɗaukar mukulli, dole ka gama da shi.
Mutumin nan fa yana da asiri sosai fa.
A'a, to ai kana shiga ɗakin makamin shi zaka ɗauka ka riƙe a hannunka, yana farkawa ka datsa mai aka.
Kai, akwai aiki.
Kaga idan ka buɗe suka shigo sai ka lallaba ka koma ɗakin ka ma ka kulle. Kaga baka san me aka yi a gidan ba.
Ba damuwa, to yanzu yaushe kake gani ya kamata mu zauna da yaran?
A ai wannan shi komai sauƙi, ko yanzu in kana so zan ɗaga waya in kira su, gobe ma su shigo.
Daga ina su shigo?
A'a, ai yaran ba a nan suke ba. Kai idan ka amince kawai ka gaya mun gobe in kira su.
Ban gane idan na amince ba.
Ina nufin idan ka gama yanke hukunci.
Ko? Kar fa ta tashi fa, Zakari.
Ba abin da zai sa ta tashi. Wa'annan yaran fa ƙwararru ne kuma an saba saka su irin wannan aikin. Dama aikin su ne. Babban su unguwar mu ɗaya. Tare muka yi daba kafin in aikata wani babban kuskure in gudu Legas. Ai yanzu ni kaina nan da ka gani ba na shiga lungu. Dan nema na ake ruwa a jallo, dan na san kai ne baka sani ba. Kai dai kai gum da bakinka kawai.
Allah ne, Allah ya sa dai a abin nan cikin sa'a ya gama.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka, malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ci sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Amin. Amin matata, amin Hauwata. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa.
Amma daga lokacin da na zo Shafawul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafawul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin yelo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma baki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau, thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci.
Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Gasa gasar kyau.
Hajjaji, wai menene sirri? Shekara 2 kenan baya duk in aka yi gasar nan ke cin nasara.
Ni ma ita ce tambayar da daɗe take ta damu a cikin zuciyata, menene sirrin?
Ko ni ma 'ya mace, ina so in san meye sirrin wannan kyan.
Zan gaya miki me sirri.
San kai kenan.
Jazz shine sirri na.
Sabulu ne fa.
Ƙwarai.
Duk mai neman ingantaccen sabulu mai kumfa da ƙamshi da daɗin wanka kuma da inganta launin fata jiki, sai a yi amfani da sabulun Jazz. Za a iya samun sabulun Jazz a kowane shago na duk faɗin ƙasar Najeriya. Sabulun Jazz shine kat.
Sabulun Jazz shine kat.
Shine kat.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamo, sannan akwai na gade, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme. Yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na cigaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa.
Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin. Sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasiu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano.
Alhaji Kafra.
Yawa. Ke, zo da Allah. Ya inna lillahi. Wallahi ina kallon wani shiri ne, kin ga data ta ƙare. Zo ki siyo min data da Allah nan ofis. Sauri.
Me zai hana in buɗe maka hotspot?
A'a, kar in zo in cinye miki data saboda shirin yana da tsawo. Zo ki siyo min ta.
Kar ka damu, ina amfani da Bilal Sadaso, data mafi sauƙi.
Bilal Sadaso? Ai ko ina da labarin an ce suna da data mafi sauƙi.
Amma me yasa kamfanin Bilal Sadaso ta zarce dukkan sauran kamfanonuwan sai da data?
Idan muka ɗauki abin da ake ce ma stability, kamfanin Bilal Sarasof kamfani ne da yake sai da services ɗin shi, ba wai a ce ma yau akwai ko kuma gobe babu ba.
A manhajar Bilal Sarasop za ku iya siyan katin waya, airtime to cash.
Data card, Za ka iya recharging na DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu.
Ma'aikatanmu na aiki awa 24 a kowace rana.
A kula, a ɗau namba waya na kwastoman Bilal Sarasop kawai a cikin application ɗin Bilal Sarasop.
Ku yi downloading manhajar Bilal Sarasop a Google Play Store ko App Store. Za ku ga mu muna da tarin mabiya, ko ku ziyarce mu a babban ofishinmu da ke Rimi, jihar Katsina.
Ko ku same mu a ɗayan ofis ɗinmu da yake a jihar Kano, number 2218, Ƙofar Waika, bayan Police Station, Dala Division.
Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko WhatsApp a wannan lambar.
Bilal Sarasop!
Sannunku da zuwa.
Haba, ni dai na faɗa Umma kamar na san motar nan, ashe su ne.
Alhamdulillah tun da kun iso lafiya.
Ya gajiya hanya, Umma?
Ni ma na yi tunanin ke ce kika dawo. Ina bacci na ji ana buga ƙofa.
Amma me yasa kuka taso cikin daren nan? Umma, hankalinsa ne yake kwanciya, ya ce lallai sai mun biyo ki mun tabbatar da cewa kin iso gida lafiya.
Sannu da zuwa.
Yawa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ya gajiyan hanya? Sannu.
Wallahi har yanzu ba su dawo ba, Alhaji. 12 fa ta wuce. A'a, kai na fara kira kawai. To shikenan. Ba komai.
Ya, me kake ne haka na ji ka cikin dare haka kana ta maganganu?
Ni da Alhaji Auwal ne, ɗan gidan Malam Kabiru.
To, me ya faru?
Mai gida sun fita tare da Hajiya tun da yamma, har yanzu ba su dawo ba. Kuma bai saba daɗewa ba. Kai isha ma a gida yake.
Shine ni ba za ka faɗa min ba sai ka tsallake ka tafi can kana gaya wa wani bare na nesa. Ni ba za ka iya kira na ka sanar da ni halin da gida yake ciki ba?
To ai Auwalu na fara sani a gidan. Dama idan ban same shi ba sai in kirawo Lawan ko Faruk.
Eh, saboda ni ka rena ni ba? Saboda ni ka rena ni. Kai wannan mutumin na lura ka rena ni. Amma ka bari kwanan nan zaka san ko ni wane ne. Sai na nuna maka ainihin kalata, dan iska kurin.
Ni da wannan na sani nake yi. Haka kawai yaushe ma ka zo gidan? Ga wanda kullum suna tare da shi kuma za su iya yin komai a kansa. Su ya kamata a gaya.
Na gane. Na gane me kake nufi. Okay. Aka sani.
Ai hankali na ya tashi sosai yaya. To ba komai, Allah ya dawo da ku lafiya.
Bismillah.
Alhamdulillah.
Kai kam na san kana jin yunwa tunda dukan mu a tafiye muke.
Ai na tsaya a hanya na ɗan sai abinci.
A ƙoshe kake kenan?
Alhamdulillah, ƙoshe nake.
Ita Umma fa?
Umma na yi na yi da ita ta ci abinci, amma ta ƙi. Mun taho a hanya na sayi nama da yawa da drinks. Har mai mota da fasinjan mota duk sai da suka ƙoshi, amma na yi na yi da Umma ta ci ba ta ci ba.
Umma bata ci abinci ba, amma kai ka ci ka ƙoshi.
To ai an yunwa nake ji ne.
Umar kenan.
Shi mai nasarar ne ya ce ku biyo ni a cikin wannan daren?
Har mun kama hanyar tafiya gida, sai kawai na ga ya juya kan sitiyari ya ce ya kamata mu biyo ki a baya mu tabbatar kin sauke lafiya.
Ba ma ke ba kenan kika yi ma wannan tunanin.
Gaskiya a wannan lokacin ban yi tunanin hakan ba.
Zauna to mu magana. Amma gaskiya bawan Allah nan yana son ki.
Na sani Umma, na san yana so na sosai. Shi yasa ba na son rabuwa da shi. Umma, dan Allah, dan Annabi ki tausaya mana. Dan Allah ki haƙuri ki goya mana baya akan wannan niyyar namu dan Allah. Dan Allah kar ki zama sanadin rabuwar mu. Wallahi idan muka rabu dukanmu za mu kasance cikin kunci. Idan ma za mu iya rayuwa kenan.
Wallahi Maryam, tausayi kike bani. Kar ki tsammanin wannan abin da kike tsarawa kanki zai haifar miki da farin ciki gaba. Zaki da na sani.
Umma, insha Allahu babu da na sani, ki yarda da ni ki bani goyon baya.
Kina so in yadda da ke ki zauna a gidan miji ba haihuwa? Sannan ki taya shi nemo wacce za ta shigo cikin gidan ta haihu, ki taya ta reno, ta haifa 'ya'ya su ma su mallake nasu su zama jikokin gidan. Kina cikin gidan kuma kina rayuwa, ki tsufa a haka ba ɗa. Bayan kina da ƙwayoyin haihuwa na halitta a jikinki Maryam, wannan shine lissafin fa da yake gabanki in har kina da tsawon rai.
Na sani Umma.
Kuma kin yarda hakan ta kasance ba za ki ji komai ba har abada? Kin yarda?
Na yarda Umma.
Allah sarki. Allah ka yafe mata, bata san daɗin ɗa ba ne. Na tuna sanda na haife ki, aka miƙa min ke, na riƙe ki a hannuna, na rungume ki a jikina, na ƙura miki ido. Wallahi ban san lokacin da hawayen farin ciki ya zubo a idona ba. Tun daga lokacin in na kalle ki, nake samun farin ciki. Hayyo Maryam. Wannan farin cikin ne kike ƙoƙarin nisanta kanki da kanki da kuma hankalinki?
Umma, ai idan na kalli 'ya'yan mijina zan samu irin wannan farin cikin tunda ai 'ya'yansa nawa ne.
Ba ki isa ba Maryam. Wa ya gaya miki farin ciki samun shi ake ko kuma koyansa ake yi? Farin ciki yana zuwa ne akan ɗan da ka haifa da cikinka da jinin jikinka, jinin da Allah ya halicce ka da shi. Shi ne in kika kalla zai baki wannan farin cikin. Amma ɗan wani ba zai taɓa baki wannan farin cikin ba da kike tunani. Ɗanki ne zai saka ki a cikin farin ciki mara musuntuwa Maryam. Mijinki mutumin kirki ne. Na tabbata ke kika tilasta sa akan ya ƙara aure. Au, dama baka gama cin abincin ba?
A'a.
To bari in je kafin
Na gama. Na gama.
Umar da Musa ku je ku kwanta ko? Sai da safe.
Sai da safe.
To sai da safe.
To Allah ya sa.
Tsaya ki ji labarina, ko za ki gane nufina.
Je ki zauna.
Sanki ya shiga raina.
Ya wuce matakin ƙauna, banda kowa bani da komai, baki lallai na rasa komai, kimin alfarmar so zana baki labarina. Zana baki labarina. Labarina.
Jamila, na zo in gargaɗe ki ne.
To, mene Aunty Suzana?
Kar ki kuskura ki gaya wa kowa cewa na kawo Nadiya cikin ɗakin nan, domin biya na tai na kawo ta a sirrance ba wanda ya sani.
Ba zan faɗa ba, amma kar ki bari ta cutar da ni. Kar ki bari ta yi sanadiyar rasa ɗan nan nawa, don Allah.
Ai sai da muka yi da ita ba za ta taɓa taɓa ki ba. Kar ki bari kowa ya san cewa Nadiya ta shigo nan. Wannan shine gargaɗin da zan yi miki. Idan kuma kika gaya wani cewa Nadiya ta shigo ɗakin nan, na san hanyoyi da yawa da zan bi wanda zan sa ƙuntata miki a cikin gidan nan.
Ki haƙuri, ba zan faɗa wa kowa ba.
Beta.
Aunty Suzana.
Na'am.
Don Allah ina so in tambaye ki ne. Yau ne na ga abincin da aka yi gaba ɗaya ba wani test, ba wani wannan, ba wani ɗanɗano, gaba ɗaya dai ya yi losing test.
An sanarwa da wada. Dama dahir kori ne babu a cikin girkin. Shi yasa kuka ji kwana biyu ɗanɗanon ya canja, amma insha Allah za a kawo.
Ta nuna min za ta iya sadaukar da komai a kan sanka. Sannan ta yi min barazanan idan har na raba ku zan iya rasa ta. Haka kuma ta yadda za ta rayu da kai, ta zauna da wancan ta haihu, kuma ita ta zama 'yar kallo. Na tabbata in har ita bata hango matsalar da za ta fuskanta ba, na san kai ka hango saboda ka fi ta hankali, ka fi ta tunani, ka fi ta wayo.
Insha Allahu babu wata matsala da Maryam za ta fuskanta a cikin gidana.
A yanzu za ka iya faɗan haka, kuma na tabbata har cikin zuciyarka haka ne. Sai dai ita zuciya tana iya canjawa a kowane lokaci. Takan canja mutum ma bai san ma ta canja shi ba, ta yadda shi kansa zai yi mamaki yadda aka yi ya koma haka. Al'amin.
Na'am, Umma.
Don Allah, duk yadda gidanka ya zama nan gaba, duk rintsi, kuma duk yadda rayuwa ta canja tunaninka, don Allah kar ka wulaƙanta min Maryam. Saboda na fi son ta akan komai na duniya.
Na sani, Umma. Ba na fata Allah ya nuna min ranar da zan iya wulaƙanta Maryam. Idan har akwai wannan rana, ina roƙon Allah kada ya nuna min wannan ranar ina raye.
Kar ka yi wannan addu'ar Al'amin, don Allah kar ka yi, ni dai kawai ka yi min alƙawari.
Umma, wallahi na yi miki alƙawari. Ba zan taɓa wulaƙanta Maryam ba, ba zan kuma yarda a wulaƙanta ta ba.
Alhamdulillah, Allah ya ba ku zaman lafiya da ke da mijinki da kuma wacce za ta shigo cikin gidan. Ubangiji Allah ya haɗa kanku.
Amin, Umma.
Amin.
Kai, wai har yanzu bai dawo ba ne?
Har yanzu bai dawo.
Yanzu fa ƙarfe wurin 3 na dare fa ake magana fa.
Ƙwarai kuwa.
To ina ta kiran wayarsa. Ana ta danna min nan ba busy, nan ba busy. Daga baya ma na ji waya kuma switch off. Anya mutumin nan ba ya je ya faɗa hannun kidnappers ba ne kuwa?
Allah ya tsare. Yana nan lafiya insha Allah.
Allah ya sa. To amma ina ga kana gani ba za a fara kiran jama'an mutanen shi ba kuwa? A kira wasu daga ciki a je a duba asibitittuka, a duba mutuwari.
Mutuware? Me zai kai su mutuware?
To abin da ba bincike za a yi ba. Bincike fa za a je yi. Tun ga ai ba zama za a yi a zauna ana sa ido ba, sai a bincike.
Kai da Allah ya isa haka. Mai gida lafiyar salau. Awwal ya tabbatar min da haka. Kano suka tafi tare da Hajiya. Ni yanzu ma zaman da nake mamaki nake Me zai kai su Kano cikin dare?
Kano? Kano cikin daren nan a ce mutum ka tashi ka tafi Kano. To amma me ma zai je a cikin Kano? Da hanyar na ba ta da kyau, hanya ta lallace, ba tsaro a ƙasa. Kai, amma shi ma mai nasara nan dai ba shi da hankali. A ce kana da kuɗi da ko shatan jirgi za ka iya ɗauka ya kai ka ya dawo da kai, ka tashi ka bi hanya ka ce a moto za ka tafi wai Kano? Bai kyauta mana ba.
Kai, mai gidan ne ba shi da hankali?
Kai mahaukaci ne ɗan iska. Hello? Ka faɗa ma mutanen nan kar su shigo gobe. Saboda baya gari. Mu bari in ya dawo sai in kira ka, sai ka kawo su, sai mu zauna mu tsara yadda za mu yi abubuwan. Ko da a goben ne in ya dawo ma za mu iya zama a goben mu tsara komai. Wataƙila zai ƙara shan ruwa ko na kwana ɗaya ne.
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimina'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganinta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunanta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Nijar, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Me yasa yake son haɗa ni da mutumin da bana so, mutumin da kin gan shi ne ya yi jika da ni fa?
Wannan shine haƙiƙanin so, kuma wannan shi ake nufi da aminta.
Wallahi za su ɗauke mu ƙananan mutane.
Dama ina girma ga talaka.
Baba, duniya za ta zage mu, za a ce mun yi butulci.
Mata da yawa sukan zaɓi kuɗi su ajiye soyayya. Amma ke kin fi martaba soyayyarki sama da kuɗi.
Ya bi son ransa ne kawai.
Ƙarya take, kuɗaɗen Alhaji gabaki ɗaya suna hannunta.
Ni kuma yaya?
Rai dangin goro.
Kin fa shigo gidan gane fa don mu cimma wata manufar mu.
Wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Ni na shigo ne fa a matsayin matar aure.
Munafiki.
Babu wata manufa da ta wuce in bi mijina, in bi dokokin Allah.
Kin san haka ne amma kuma kike ƙoƙarin ki gajan haƙuri?
Rai dangin goro.
Auren zai rabu.
Kina yin takaba, ni kuma kin ga sai yanzu in aure ki.
Sakarai kawai.
Amma Rai Dangin Goro, sabon shiri mai dogon zango daga kamfanin Usmaniya Production Service.
Amma san ba ku damu da jinyarsa ba, kuna ta wani magana.
Ka zo ka dake mu.
Rai Dangin Goro.
Lokaci na yayi da zan zauna sha shagali na huta.
Baba, ni fa ban gane me kake nufi ba.
So nake na sami yarinya yar shila matashiya na aura.
Baba, da kuɗin namu zaka huta?
Kuɗi na ne ni na nema.
Dakata mamma, wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba, na gaya maka.
To in ba mugunta ba, tun baya baka ci kuɗin ba sai da likita ya gaya maka cewa ka kusa mutuwa.
Rai Dangin Goro, bisa shiryawar Misbahu M. Ahmad, ba da umarni Darakta MC.
Daga miki auren wucin gadi kin je kin fara zakewa.
Ni wallahi ba za a zubar min da ciki ba.
To ni kuma ban shirin riƙe ɗan kowa ba. Sadiya, ka so mu tafi Sadiya.
Shi dai rai dangin gora ne, dangin gora ne cikin duniya da al'ajabi. Me rai ke gani.
Shirin zai riƙa zuwa muku a gidan talabishin na Kannywood Series da kuma YouTube channel namu mai suna Kannywood Series Films. Rai Dangin Goro.
Labari, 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 labari. Na faɗo